Rahmanir Rahim. Ina Mafita, babi na 7. Hauwa duba Firdausi ta yi sosai, ta ƙara duba Alhaji Salis, ta ga kama sosai. Ita ma fara ce sosai har ta tafi Alhaji Salis yatsan hannun Alhaji Salis akwai ɗan ƙarami yatsan hannun shi, duk da an cire amma akwai taban yatsan Firdausi haka, duk da ita ba a cire ba. Yayarta ta shiga ruɗani da yawa. Shiru ta yi. Alhaji Salis ya rikice, samun gu yayi zauna sai gumi yake. Ci gaba da siyayyan suka yi har yaran shagon suka dawo. Daman ya zo ne su yi wani lissafi za su aika waje a tawo musu da kaya shagonsa. Guda biyu ne, ɗaya a Sharaɗa, ɗayan a Sabon. Sun shiga ciki don zaɓen kaya, ba su san lokacin da Alhaji Salisu ya fita ba. Juyawa suka yi baya wajen ya fita. Anti ya fita yanzu ya tashi. Duk yadda aka yi suna da dangantaka da Firdausi. Haka ne kan, amma mu gama siyayyan takun, karki damu, nake ganin Allah ne ya tona mishi asiri. Ni ma haka na gani. Basu gama siyayyan ba suka fita daga shagon. Ikon Rabbi, wallahi duk yadda aka yi suna da alaka da Firdausi. Motar da ta kawo su shi suka shiga don komawa gida. Basu gama siyayyan ba ma gida suka koma. A ranar sai Katsina sun yi isan dare, don kusan ƙarfe 10 saura suka isa gida. Ko bari su huta ba su yi ba suka shiga ba da labarin abin da ya faru. Ta yaya za ku bar shi ya tafi ba tare da kun bincike shi ba? Allah ne ya so tona mishi asiri, shi yasa ya sa Firdausi tana kama da shi. Gashi abu biyu na jikinta, kun ce shi ma yana da shi. Ya zama dole mu koma don mu yi bincike sosai tunda kun ce kun san shagon. Eh, mun san shagon. Hauwa, ki daina kuka kin ji? Allah daman shine gatan ki, mijinki bai juya miki baya ba. To me zaki da mu kanki? Baki ga wanda suka cutar da ke ba, Allah ya warkar da ke. Kar ki sa damuwa a ranki, za mu gan shi. Dole za mu ga hukuma a cikin duk wani lamarin shi ko ya yake. Ki bar kuka kin ji, Allah zai saka miki. Yanzu in aka duba za a ga irin fitinan da ya shiga a dalilin abubuwan da ya miki. Ki yi haƙuri, ba komai. Kawu na gode, ku ci abinci ku huta. Da kaman ba zan je da ita ba, kukan da na ga tana yi shine ya ɗaga min hankali. Ashe za ta ga mai kamanta ne, tunda ba mu tabbatar da shi ne mahaifinta ba. Alhaji Salis yana barin shagon motar shi ya hau ya ga gara tuka motar. Duk yadda aka yi wannan yarinyar ‘yata ne, ko dai matar da aka ce ta warke ne, amma an ce a Katsina take, wannan kuma a Kano take. Allah ya sa ma ba ita bace, da na bari sun gane ni da sun tona min asiri. Ya daɗe yana ta surutu shi kaɗai a cikin garin, ya kwana ya gagara tuka motar. Washe gari tun asuba ‘yan uwan Hauwa suka cika motar don zuwa Kano, har da ɗan uwanta soja wanda yake aiki a Sokoto ya zo hutu. Sun shiga garin kusan 12:30 da motar ba gudu yake ba. Shagon suka nufa, sun yi babban sa'a lokacin an buɗe shagon. Mutane sun cika sosai ana ta ciniki. Hauwa, ku shiga ku ƙara siyayyan da kuke yi, sannan ku fara tambayar mutumin mu gani. Ashe shagon suka shiga kamar yadda aka ce, siyayya suka fara yi. Daman haihuwa ce aka yi, ashe ɗaya ya gane su. Hajiya, jiya kun manta kayan ku, ba ku tafi da leda ɗaya ba. Haka ne, shi yasa muka dawo. Kun kyauta da ba ku bar mu da nauyi ba. Jiya mun ga wani mutum a shagon nan wanda yake kama da wannan yarinyar naki ko? Eh, shi Alhaji Salis kenan. Dan Yobe ne, akwai tausayin talakawa, gashi da kirki. Yobe fa kace, wani gari kenan? Potiskum. Wani abu ne Hajiya, kawai muna so ka yi mana kwatancen gidan shi. Me ya faru ne? Sai ga soja dan uwan Hauwa ya shigo. Zaka yi mana kwatancen ne ko yaya? Duk mutumin cikin shagon ya kore su da ana tsoron soja da police. Kowa ya watse, kwatance yi sosai. Rufe shagon aka sa ya tare suka kama hanyar Potiskum. Mai ɗingis ana taɗa kayan tafiya Gombe. Farin ciki take, mai martaba shine da kanshi zai raka mai ɗingis da matan shi da ya wuro da Malam Muhammad da wanda ya mata magani. Su Laboka su ne za su yi rakiya. A ranar da safe suka kama hanya har da yaran gaba ɗaya, abin tausayi. Sun isa a ɗaure ita ta fara shiga gidan. Lokacin kowa yana ta harkan gaban shi. Mai gadi ne ya fara ganin ta. Hafsat, na'am. Malam Usman ihu yayi, ita kuma ta shigo gidan da gudu, bata wuce ko ina ba sai falo babanta. Lokacin duka matan gidan suna waje wajen shi baya jin daɗi. San jin muryarta suka yi tana cewa, ya jikinka baba? Ka tashi, Hafsat ce. Nan kuwa kowa ya shiga rarraba ido, murna ake yi sosai. Akwai wanda muka taho da su suna waje, a shigo da su mana. Da gudu Malam Usman ya fito, ko takalmi babu a kafar shi, ya ce ku shigo. Dukansu suka shiga. Baba ne ya gaishe da mai martaba sarkin Gadaka, sannan kada zuwa ruwa aka kawo musu gaba ɗayansu suka sha abinci. Abinci an yi sallah. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Bani da bakin da zan gode muku, sai dai Allah ya biya ku. Alhaji Garba Bindo. Tun daga lokacin da Hafsa ta ɓata na kwanta jinya. Hafsa ta fi yara na tausayi, ga mai sunan mahaifiyata ce da ita. Na shiga ruɗani sosai na rashin Hafsa. Yau kwana 3 kenan da kishiyar uwarta ta fita a guje, har yau bamu san inda take ba. Akwai wani yaro da ya taɓa neman ta, a ranar mota ta buge shi, dan kullum yana gidan nan, har muka bashi kanwar Hafsa wanda wancan matan nawa da ta gudu ita ta haifi yarinyar. Yanzu yaran su biyu. Sule Boka ne yayi magana. Matar da ta gudu ita ce ta ɗebi ƙasan takalmin wannan yarinyar, shi kuma saurayin shi ne ya mata kurciya, tare suke maganin ita da sirikin nata. To kaji, Allah mai iko, yanzu duk wannan abin Asabe ne ta saka uwata a cikin wannan masifa. Duniya kenan. Mika hannu ya yaran suka je gun kakansu, sannan ku ba za mu taɓa ƙin ku ba, Allah ne ya ba mu ku, sai dai mu gode mishi.
Duk mutanen wajen sun yi kuka, an yi godiya a mutane da suka kawo mai ɗingis kyauta da yawa Malam Muhammad ya samu tare da Yawuro. Mai martaba ya ce shi ba zai karɓi komai ba, ya gode. Lokacin da za su tafi an yi kuka sosai dan mai martaba ya tausaya wa yaran, gashi kyau ne da su sosai, ya so a bashi ƙaramin ya ɗauka, talakawa ne ashe masu kuɗi ne sosai. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye hanya. Ƙarfe 5 suka isa, tura yaran shagon suka yi, daman matar gidan bata san shi ba. Lafiya kuwa? Mai gidan nake nema. Lafiya kake neman shi? Eh lafiya. Baya nan. Yana kasuwa, ka je ka same shi. Hauwa kenan. Yana fitowa ya gaya musu yana kasuwa. Gashi mangariba yayi, samun waje suka yi suka yi alwala dan ayi sallah. Kusan sallah har suka je masallaci suka yi sallah. Sahuwa wani gida suka shiga dan gabatar da sallar magariba. Kusan ƙarfe 9 na dare kafin motar shi ta shigo anguwan, suna kallon shi mai gadi ya buɗe mishi gate ya shiga da motar, su ma suka shiga cikin gidan. Mai gadi sai tambayan su yake yi amma shiru babu amsa. Yana saka kanshi cikin gida ya ji wani gigitaccen mari guda biyu masu uban zafi. Lafiya kuwa? Sai ganin yaron shagon sai oga, wannan mutanen ne suke neman ka. A wani dalili suke nema na? Me na yi muku? Ka san wannan? A'a, ban san ta ba. Dukan shi sojan ya shiga yi. Ihun shi ne ya sa mutane turo soja, ko kallo ɗaya bai baya yi ya shiga jibgar Alhaji Salisu, sai da ya mishi lis kafin ya ce ka ɗago idonka ka kalle ni. Sai da ya kori mutanen kafin na ce ka kalle ni. To ka san wannan? A'a, ban san ta ba. Wannan yarinyar fa jiya sun je shagona da yake Kano. Ka taɓa yin fyaɗe a wata mahaukaciya mai yara a wani gari? Oke, dukan shi yake yi sai da Alhaji Salisu ya yi fitsari a wando. Shi ya sa wahala sosai. Ka tashi mu ce asibiti. To kawai ya ce zan faɗi gaskiya, ni na yi mata fyaɗe. Ni ne. Ka san wannan ƴarka ce? Na sani, tunda na ga yarinyar na san shi ne. Ni ne mahaifinta, ku yi haƙuri. Sharrin sheɗan ne, ba zan ƙara ba, na tuba. Shiga mota mu je asibitin garinku. Direban ya wuce asibiti da su, suka wuce gun gwaji. Suna zaune aka ɗebi jinin Firdausi da nashi aka shiga da shi lab. Sun ta jira kusan 12 na dare suka fito, result ya fito, jini dai ya zo ɗaya da jinin Alhaji Salis. Wani kuka da Hauwa ta yi. Ka ɗauka mahaukata ba su da gata ne? Ko ka ɗauka za su tabbata a haka? Ko ka mayar shegu ne marasa galihu? Ko ka ɗauka ba ƙaddara ce ta jefa rayuwarsu cikin garari ba? Rayuwar mahaukaciya abin dubawa ne. Wasu su ci ƙazanta, su yi ni cikin datti, jama'a su dinga gudun su saboda sun zama abin guduwa, su kwana a cikin bola, su kwana a sanyi, duk da rashin imani ku nemi keta musu haddi. Allah ya isa, haka zaka gama rayuwarka a cikin gantali baka tsoron Allah. Allah sai ya saka mana irin zaluntar mu da kuka yi. Da niyya ce gata gata nan. Duniya ce ga ka gata nan. Ya isa Hauwa, ka shiga mota mu tafi unguwan da kake. Yau kowa sai ya san halin da kake ciki, azzalumi. Haka Alhaji Salisu tashan mota suka zo anguwan da yake, jama'a sun taru tun lokacin da aka fara tafiya da shi suke tsaye, sai ganin motar suka yi ta dawo. Sojan ne ya tara mutane da yawa. Kun san hukuma bata taba wanda bai yi laifi ba. To wannan da kuke gani ba mutumin kirki ba ne. Wannan matan yayi wa ciki lokacin tana halin hauka. Su ne wanda ake cewa su nemi mahaukata su yi lalata da su. Mugu ne, yanzu ta samu lafiya. Jiya ne suka gan shi a Kano. Wannan yarinyar ku dube ta, ta yi kama da shi. Allah ne ya kama shi ta kaman da suka yi. Kun ganta har wannan abin sai ɗaya ajiye matashi irin nashi, jama'a suka ta tsine mishi, wasu su la'ance shi. Wannan gwajin jini ne, jinin su iri ɗaya da nashi. Ana abu ɗaya har aka kira sallah. Ba za mu baka yarinyar nan ba, za mu tafi da ita. Duk lokacin da Allah ya shirye ka ga address ɗinmu ka neme mu. Duk dan haka sai ɗaya ƙara yi mishi duka, mutane sai jifan gidan shi suke yi. An shiga sallah sa wasu suka kama hanya don komawa tare suka tafi da yaron shagon Alhaji Salis. Da asuba Alhaji Kabiru ya zo ya ɗauke shi don su nema mishi matar gidan, sun rasa ta. Nake ganin guduwa ta yi bayan ta ɗebi kuɗi da gwal masu yawan gaske. Mugunta ma da rananta. Kai me yasa baka kira Jafaru ba ka gaya mishi? Ka bari duk tunanin nan bai zo min ba. Bari mu ce gidan Jafaru, su ne farko a ranar. Yana gan ku haka, kai kuma da kumburarren fuska. Jafaru, na ci uwar wuya sosai gaskiya. Me yasa tun a Kano baka kira ni ba? Kana ganin ba zan yi maka amfani ba ko ba haka ba ne? Duk basira ce ta ɓace. Ya za a yi kenan? Za ka yi babban aiki kafin bakin yan unguwan ya rufe. Me zan yi? Mahaukaciya sabuwar kamu za ka yi amfani da ita, sai kuma fatar tinkiya ita ma ka yi amfani da ita. Ta tsakan dare da dare ka tafi ka nemi tsohon rijiya ka ɗebi ruwa ka yi wanka, amma ka shimfiɗa likafani kafin ka fara wankan, dan akai za ka yi wankan. Jafaru, bana so kana sani abubuwan nan. A bawa aljanu haƙuri su canja min su yi jinyar ka na kwana 3. Daga zaran ka warke za ka tafi ka yi abin da suka saka ka. Ba sa son musu. A gun Jafaru ya yi jinya na kwana 3 har ya warke. Haka suka ta neman mahaukaciya sabuwar kamu ba su samu ba. Sai a wani gari Yusufari, ita kuma a cikin tasha take kwana. Su ma a nan suka biya dare nayi suka yi mata aika-aika suka bar ta a yashe.
A tashan suka bar wajen, haka suka tsaya a wani ƙauye. Alhaji Salisu ya yi wankan da dare, washe gari tunkiya suka siya suka yi abin da aka saka su. A ranar suka dawo Jafaru suka wuce. Ka yi aiki mai kyau sosai, zaka iya koma anguwanku. Zan koma ɗaya daga cikin gidajena, ko dai akwai matsala ne? A'a, babu komai, kar dai ka koma unguwan da malamai suka fi yawa dan zaka yi da na sani. Yanzu shago na fa na Kano, tunda yaro na ya san komai mun rufe bakin shi, ko magana ba zai yi ba. Washe gari sai gani suka yi ana tattare kaya, amma babu wanda ya yi magana har masu kwashewa suka gama gaba ɗaya. Lidu ya yi wa Alhaji Kabiru kiran gaggawa. A ranar ya tafi, lokacin da ya isa kusan azahar ne. Kabiru, ka san yadda asirin abokinka ya tonu, haka naka zai tonu. Me abin yi kenan? Zaka ba mu matarka ko ƙanwarka ko yayarka? Zan ba da yayata, dan in nace matana zan bayar zan shiga zargin mutane. Zaka iya tafiya. Yana koma gida ya sami yayar shi ta rasu. Washe gari da safe yaron shi ya rasu. Wannan karin yayi kuka sosai, yanzu sauran shi yaro ɗaya kenan. Wallahi mayu ne, zan rabu da su. Shi Jafaru baya irin wannan surutu yake ba tare da wanda yake bashi amsa ba. Watan amaryan shi uku ita ma ta rasu. Motar da ya siya, babban mota, ta kama da wuta. Ya rasa yadda zai yi, gun Jafaru ya je shi. Me ka zo in yi maka kenan? Ba dai gun wasu ka tafi ba? Yanzu ma haka yaron ka ɗaya ya rasa, mota ce ta buge shi. Ka gani kun gama da kai. Ka tashi ka tafi kawai. Sai kun gama sadaka ku dawo, sannan ka je ka duba ajiyarka na gidan marayu. Wani ajiya kenan? Wancan mahaukaciyar da ta mutu ka manta kenan? Ni ba zan fallasa wa abokinka sirrinka ba, amma ka sani zan dinga gani a mafarki. In kuwa baka yi aikin da makusa ba, to zaka shiga masifa kala kala. Me zan yi? Ka tashi ka wuce. Daga zarar an kai shi kabari shi kar ka bari a zauna maka a ƙofar gida da sunan gaisuwa, don kuwa a cikin masu zama akwai wanda idon shi a wanke yake. Zan yi duk abin da ka ce, ya fi maka. Cikin ruɗani ya tashi daga gun yana tafiya har ya isa wajen motar shi, duk ya rikice. Kefa kan shi yayi, hawaye suna saukowa, sai da ya zauna na tsawon minti 30 kafin ya tada motar. Haka aka sallaci yaron aka kai shi gidan shi na gaskiya tare da Alhaji Salis suka dawo. Bayan dawowar su ne za a zauna kowa ya yi haƙuri, ba za mu zauna zaman makoki ba sakamakon bana jin daɗi, ba zan iya jure zama ba. Jama'a suka miƙa mishi hannu suka gaishe shi. Ka zo mu tafi gidana ka yi kwana 3 tunda ba mata ne da mu ba. Haka ne, na gode. Habiba, Anti Rabi ke ce tafe? Eh, ni ce. Gaishe ta Habiba ta yi, ta kawo mata ruwa ya hutu da godiya. Mun ɗauka zaki koma ne? A'a anti, tifi muke yi, Allah ya taimaka, amin. Anti, kwanaki baban Shukura ya zo, me ya zo yi? Na dawo daga makaranta na gan shi a ƙofar gida yana wai ya kawo Muhammad kaya ne. Ni kuwa na yi mishi taski, ya haƙuri na yi miki rashin kunya. Kar ki damu, na yi da na sanin Salis a rayuwata saboda sai sanai san shi bai amfani ni da komai ba sai tashin hankali. Yayi aure har sau uku, duk matan mutuwa suke yi. Ikon Allah da sa hannun shi a mutuwan yaransa da matansa. Allah zai bi musu haƙƙin su insha Allah. Masifa zai ta samun shi har ƙarshen rayuwar shi, tunda shi mugu ne mai fuska biyu, ƙarshen sa ba zai taɓa kyau ba. Bayan kwana 3 Alhaji Kabiru ya koma gun Jafaru, ya samu mata sun kai su 5 a wajen. Haka ya jira har aka sallame su ya shiga. Na dawo Jafaru, abubuwan suna da hatsari sosai. Na farko zaka yi aure, amma yarinya zaka aura yar shekara 15, farar mace. Na biyu za mu haukatar da ƙaninka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Na uku ka nemi mahaukaciya wanda ta manyanta. Na ƙarshe ka samu bunsuru ka binne ta da rai shi ƙarfe 3 na dare. Wannan shine babban aikin da zaka yi. In kuwa ka ƙi, asirinka ya kusa fallasuwa, duniya za ta san ko kai waye ne. Yanzu ka duba irin kuɗin da ka yi, amma Jafaru na yadda kar a haukatar da ƙanina. Gaskiya dan mu uku ne maza a gun iyayenmu, yana taimakon su sosai. Ka yi haƙuri ka yi, nima lokacin da kuka zo da batun na yi takaici sosai, amma sun dage sai hakan ya faru. Kurciya za mu yi mishi, za mu jefa shi a cikin Gombe, babu wanda zai tambaye shi. Da auren da abubuwan da muka saka ka duk ba zai wuce wata ɗaya ba. Ka kiyaye, kar ka bari ka yi ba, kar ka bari baka yi fa. Fita ya daga ɗakin Jafaru. Duk lokacin da suka je gun Jafaru kayan jikin su wari yake yi. Ɗakin Jafaru ba kalan tarkace da babu a wajen. Komai akwai, jiki a sanye yake, yana zuwa ya cire kayan jikin shi ya tunani ta ya zan yi aure a cikin wata ɗaya, wa zai bani yarsa? Sai dai in je ƙauye in dubo ko rigar Fulani. Zan yi duk abin da zan yi. Alhaji Salisu ya koma ya yi kwana 3, babban shagonsa na kayan masarufi ya kwane babu abin da aka fitar da shi a cikin yanzu. Yanzu shago biyu ne da shi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.